Maimakon wani lokaci sai ka ji sun yi declaring profit, wasu irin kuɗi masu yawa. To su haƙura, su daidaita, su dubi Allah, su dubi al'umman ƙasa. Dan suka dubi al'umman ƙasa, ba masu biredi suka dubi suka rage kaya, to ba masu biredi suke ma ba, wallahi al'umman ƙasa suke ma. Su dubi al'umman ƙasa, su tausaya, su yi daina yawan ƙare-ƙaren nan. Sannan abokan hulɗar mu kuma masu yin biredi wurin mu kuma na kira gare su da su ƙara haƙuri, su taya mu da addu'a. Sun san halin da ake ciki, ba laifin mu ba ne. Ko da yake su riga sun fahimce mu, duk abin da muke yi a na biredi saye muke, biredin kawai muke yi, ba wani abin da bai ƙara kuɗi ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. To suna na Alhaji Mansur, Alhaji Mansur Sani Umar. Kuma ni ne shugaban ƙungiyar masu biredi ta ƙasa.
Za mu so mu ji tasirin ita wannan ƙungiya ɗin da kuma irin gudunmuwar da take ba wa masu gidajen biredi na ƙasa ɗin da kuma al'umma.
To alhamdulillah, ita tasirin wannan ƙungiya ta mata masu sana'ar biredi, tasirin ta kusan ina iya cewa ya taɓa wurare da dama. Farko, tana tasiri wurin ba da abinci. Na biyu, tana da tasiri wurin samar da ayyukan yi. Na uku, tana tasiri wurin gudun ba da gudunmawa ga tattalin arzikin ƙasa. Idan ka ɗauki tasirin ta ɓangaren ba da aiki, samar da ayyukan yi, kusan yana iya cewa baya ga gwamnatin tarayya ƙila babu wanda ya kai ƙungiyar masu biredi bawa al'umma aiki. Gidan biredi wuri ne wanda duk komai ƙanƙanta shi ba ka rasa mutum 20 wanda ke aiki a ciki. Akwai muna da ko a nan cikin garin Katsina muna da gidan biredi wanda yana da ma'aikata sama da 100 a cikin gidan biredin kaɗai, banda wanda suka hita waje kamar chain ne. Akwai masu ɗauka suna hita suna kaiwa, suna rabawa masu shayi, su ma suna da yara can ma haka haka dai abin ya tafi. Muna da gidaje wanda ke da 500 fiye da haka faɗin cikin ƙasar nan.
Yau idan aka ce an ƙara kuɗin biredi, za ka ga duka ƙasa ta ɗauka ana yadda ka san an ƙara fetur ne, an ƙara mai farashi. Ko ina ana magana, ya nuna cewa lallai tana da tasiri wurin samar da abincin da kuma kai tsaye ke zuwa ga talakawa. So ya kuke ji a lokacin da kuke ƙara wannan farashin na biredi, ya kuke ji tsakaninku da al'umma masu kwastomomi?
Alhamdulillah, kamar duk da na samu dama irin haka ina faɗi cewa shi mai biredi a karan kanshi ya yi kowa baƙin cikin ƙara kuɗin biredi. Don har kaga mai biredi ya ƙara kuɗin biredi, to ya kai ba yanda zai yi ne. Babban abin da ke sa muna ƙara kuɗin biredin nan, kamar yadda aka sani, shi biredi abu ne wanda kafin ka ga biredi guda ya yi, akwai items kusan guda 10 zuwa 11 ko wani abu da yake ƙara kuɗi, da ake yi, da ake amfani da shi. To cikin abubuwan nan baka da wanda bai ƙara kuɗi ba. So mai biredi na iya riƙe abun nan, yana iya riƙe farashin biredi ya ta dubaru idan wasu abubuwa saura suka ƙara, amma ana ce maka fulawa ko shuga sun ƙara, to bai da wani abun da banda ya ƙara kuɗin biredi. Sannan kuma abin da ke faruwa, ka ga ana ake ta kuka idan abin nan kamar man fetur. Shi biredi ya yi man fetur, kowane gida a faɗin abin nan kowa na iya cin biredi, da mai hali da mai da talaka, da mai iko da mara iko, duk abin nan kowa kamar biredi ne, abinci ne na kowa da kowa. Wannan shine dalilin da yasa kake ganin in ƙara kuɗin biredi abin yake taɓa kowa. Kuma tsakaninmu da, kamar da kai tambaya, tsakaninmu da mutane da kuma kwastomomin mu a nan, to Allah ya kawo wani lokaci yanzu wallahi su kan suna yi mana uzuri ma masu abin nan, saboda duk mai sayan biredi ba biredi kaɗai yake saye ba, yana sayan sauran abubuwa da yawa. Kafin ya ji yau sai ka ji ka sayi wani abu ₦5, ka koma a ce maka ₦7, ka ce haka kuma har ya kai ₦20, kuma duka ta saye. To yanzu ta kai ga mutane ma suna ma masu biredi uzuri, suna ma yi musu jinjina musu akan ɗan ƙarin da zaka ga sun yi, ba wani abu ba ne gaskiya, ba bai da yawa.
An yi wani lokaci wanda ƙungiyan ku ta shiga yajin aiki ne ko za ta shiga, daga baya kuma sai a zo a ɗan daidaita. Me ke jawo ku kukan ku yajin aiki?
To wallahi abin da ke kai mu ga wannan, kasan muna da akwai hukumomi, musamman akwai na federal government, akwai state government. To amma dai yawancin koke-koken mu sun ta'allaka ne ga federal government. Kamar da na ce maka, abubuwan da muke amfani da su wurin biredi, ba abin da mai biredi ke yi daga ciki banda komai sai yake biredin kawai yake yi. To su abokanan da masu fulawa kenan da shuga, wani lokaci suna kuka cewa wasu tsare-tsare na gwamnati Yake sa su suna ƙara kuɗi. So mun kai ƙorafe-ƙorafe, mun rubuta, an kira mu, mun zauna, mun zauna ga abin da gwamnati za ta ɗan yi. Wannan idan aka yi, ba su aka yi ma mu aka yi ba, al'umma aka yi ma gaba ɗaya. To mun yi wannan abin, ba wani abu sai dai alƙawalla. To wannan shi ya jaza cewa ƙila in muka ya kai gaba mu iyawa ne a lokacin. To Allah da ikon shi dai kuma an fara, sai aka kira cewa kamar za a yi wani abu a kai. To mafarin aka yi yunƙurin yin tafiya ɗaya da aikin, sannan kuma aka kuma dawo.
Kuna ganin da za a, kamar yadda yanzu kusan gwamnatin tarayya da na jihohi suke fidda tallafi, ana sayan shinkafa da masara, ana tallafawa talakawa sakamakon janye tallafin mai. To da za a samu, kuna ganin da za a samar da wani tsari haka wanda zai zama cewa kamar tallafi ne wanda daga ɓangaren masu biredi kenan, domin ku sauko da shi da kowa zai iya mallaka, kamar zai fi sauƙi kila bisa ga wancan abin. Kuna ganin zai tasiri ga abin nan?
Kamar yadda aka abubuwa da dama gwamnati na sa tallafi a ciki, ta zo ta sa tallafi a cikin wannan abin nan. Babban mamu abin da ke damu yanzu da abin ya ƙi tsayawa, ƙarin ya ƙi tsayawa, ƙarin ya ƙi tsayawa. Suna cewa dala, suna cewa abin nan, yau dala za ta koma naira misali 900 ko ɗari kaza, yau za su ƙara kuɗi. Duba da cewa ba horon abin da suke amfani da shi ba ran nan suka saye shi ba, ba kuma ƙila satin da wuce suka saye shi ba, ba kuma wata ɗaya ma da wuce ƙila suka saya ba, amma dala na ƙara kuɗi yau, yau kuma za su ƙara kuɗi. Amma kuma wani abin da zai baka mamaki, idan ta ɗan bayan nan da take wata abin nan kuma ba ka jin cewa sun dawo da wannan nan. To wannan idan gwamnati har za ta zo ta shiga cikin nan, babban mu abin da muke buƙata abu biyu muke nema: gwamnati ta sa tallafi a cikin wannan, a tsaida wannan yau hahon wannan, saboda a kuma tallafa ma masu biredin. Dan kuma an tallafa ma masu biredi yanzu, wanda shi ne abin da muke buƙata ƙwarai da gaske. Amma in an tallafa maka misali yau da ₦10, kila abin da kake iya sayi ₦1 daga ciki a lokacin da aka ba naira na 10, in ka koma ya koma ₦2, in koma ya koma kaza, har sai kai tallafin ya zama bai da wani abun nan ba. Amma babban abin da muke roƙo, abubuwan nan guda biyu: gwamnati ta tallafa masu biredi farko, sannan kuma ta sa tallafi a cikin harkar alkama ɗin nan gaskiya da suga, dan a dawo da abun nan, abu ya daidaita. Dan yanzu halin da muke ciki, baka tambaye ni mu, amma wallahi kashi sama da 50 na gidajen biredi a ƙasar nan sun dakata, sun haƙura da aiki.
A ƙarshe, wani kira gare ka da ga kwastomominku masu saye, da kuma ku da kuke matsayin kwastomomin masu kamfuna na fulawa ɗin, da ita gwamnatin, ko da ke kai kira da gwamnati, amma dai in general.
Zan ƙara general. Farko dai zan ƙara kira gwamnatin nan. Sun sani matakai matakai da muka ɗauka na tarurruka da suka kira mu muka a national level. To a zo a yi implementing wani abu daga cikin abubuwan da muka yi koke-koke, mun yi a rubuce duka, ina hannun duka kowace yawancin ma'aikatan na gwamnati duka mun abun nan. Na ɗaya kenan. Sannan su kuma kira zan yi ga abokanan hulɗar mu, misali masu yin fulawa da shuga, don kusan duk kamfanin duk ɗaya ne, da wannan ne da wannan da su ne masu yin fulawa suke yin shuga, su ji su sa ƙasa a gaba. An san duk wanda ke yin business yana yi ne dan dai kawai a ci riba, dan a yi riba ake business, dan ƙaro ake yi. To su haƙura, maimakon wani lokaci sai ka ji sun yi declaring profit, wasu irin kuɗi masu yawa. To su haƙura, su daidaita, su dubi Allah, su dubi al'umman ƙasa. Dan suka dubi al'umman ƙasa, ba masu birni suka dubi suka rage kaya, to ba masu birni suke ma ba, wallahi al'umman ƙasa suke ma. Su dubi al'umman ƙasa, su tausaya, su yi daina yawan ƙare-ƙaren nan. Sannan abokan hulɗar mu kuma masu yin biredi wurin mu, su kuma na kira gare su da su ƙara haƙuri, su taya mu da addu'a. Sun san halin da ake ciki, ba laifin mu ba ne, ko da yake su riga sun fahimce mu. Duk abin da muke yi a na biredi saye muke, biredin kawai muke yi, ba wani abin da bai ƙara kuɗi ba. Yanzu can misali zan baka, daga wata 2 da suka wuce, bai kai wata 2 ba, lokacin da muka yi sanarwar ƙara kuɗin biredi 12 ga watan Julai, muka ba da zuwa 24 ga watan Julai, lokacin 1,200,000 aka ƙara mota ɗaya a lokacin. To daga lokacin zuwa yanzu, bayan wannan miliyan 1.200 an ƙara ya kai kuɗi miliyan 4 a kanta wallahi, saboda dubu biyu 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 suka ƙara, sun ƙara ya kai yanzu buhun fulawa daga wancan lokacin zuwa yanzu ana saida shi 34,500 a nan kenan, wasu wurare har da 38 ake saida shi ɗaya. Ya ƙara kusan 8,000 ko 10,000 daga wata 2 zuwa yanzu. To ka gani, sun shiga shi ba a ma magana. Yau a jiya da ake magana an saida shi ya kai har 50,000 buhun suga ɗaya. To wannan abubuwan ya kamata gwamnati ta duba, a taka mu abin barki, a dubi al'umma, a dubi Allah, a dubi ƙasa, a dubi halin da muke ciki, kan wani abu kuma ya zo ƙara faruwa. Dan duk wanda ya ba aiki, duk mutumin da suka ba aiki, abinci da dole ko ya ci abinci, wani zai haƙuri ya ci ta hanyar da ya dace, wani kuma Bai da haƙuri haka nan. To saboda haka ina kira ga su da gwamnatin kanta da kuma su masu yi, su dubi Allah, su dubi al'umma, su tausaya.